Wato zan yi magana guda biyu kacal akan Zango. Magana ta farko akan magana da Soja Boy yayi. Magana ta biyu kuma akan zancen auren shi. In dai har kai musulmi ne kuma ka yarda da kaddara, ka yarda cewa rayuwarka tana tsari, duk abin da kaga ka aikata yana rubuce a cikin kaddararka. To me ya shafe ka da al'amarin auren da Zango yayi ko kuma mutuwa auren shi? Zango ba bai isa ya kauce wa kaddarar shi ba. In mata 1000 aka rubuta Zango sai ya aura, wallahi gaban idon ku ɗaya bayan ɗaya sai ya aure su kuma sai sun rabu. Bare duka mace biyar ko shida. Ko ni a unguwarmu akwai wanda ya auri mace ta kai 10 sun rabu, amma saboda shi ba a san shi ba, ba ma ta shi ake yi ba. Amma shi Zango kawai saboda an san shi ne, an san me ke tafiya a cikin rayuwar shi, duk an zo an sa shi gaba wai kan mutuwa aure. Mutane, ku ji tsoron Allah. Ka yadda cewa duk abin da ya faru da kai ɗin nan da kake wannan magana, haka Allah ya tsara ma, amma kuma kana ganin wai Zango yana yin aure saki, wai saboda auren shi ya mutu. Kai ko ka yi ma kanka adalci? Bari mu je magana ta biyu, zancen Soja Boy da Zango da yake cewa a Zango ya fi kowa ɗaukaka, ya fi kowa talauci. Yau dai zan gaya muku wata magana wacce ni bakina, kunnuwa na da Zango ya gaya min wannan magana. Ya ce, "Iroko, idan har ya kasance kai ɗan adam ne, kuma kowane lokaci, kowace rana, kowane irin lokaci kai kana da kuɗi, duk sada aka tambaye ka kuɗi akwai su, duk wata buƙatar ka ta taso ta kuɗi cirowa kawai za ka yi, kai baka taɓa rasawa, baka taɓa yin rashi a rayuwanka, to a bincike ka kuma akwai matsala." Saboda normal a rayuwar ɗan adam ya kamata ya kasance akwai samu, akwai rashi. To wannan shine normal rayuwar ɗan adam, kuma shi ke nuna cewa kana rayuwarka da tsabtatacciyar zuciya, kana neman kuɗinka ta hanyoyin da ya dace, baka kauce kowace irin hanya domin tara dukiya. Sannan kuma idan kuka auna, Zango fa yana da iyali, yana da 'ya'ya, yana kulawa da iyayen shi, yana kulawa da 'yan uwan shi, ga 'ya'yan shi, ga buƙatu. Ko shi bai sa barin shi sai ya fi kowa kuɗi a Kannywood ko kuma a celebrities ba. Shi kawai ya samo kuɗi ya biya buƙatun shi, ya ci abinci, in bai lahiya ya je asibiti, ya biya buƙatun 'yan uwan shi da 'ya'yan shi da sauransu. Ba ruwan shi da neman wannan duke. To dan mi ba zai rasa ba kuma yau ya samu, gobe ya rasa, yau ya samu? Shi ne normal abin da ake so, rufin asiri na rayuwa, ba wai tarin dukiya. Na rantse da Allah, da Zango ya so ya fi kowa kuɗi a Kannywood, ya san hanyoyin da zai biya tara wannan kuɗin. To amma ba wannan ne a gaban shi ba. Kuma ban jin Zango zai iya bin wata mummunan hanya ya samu kuɗi. Zai tsaya iya halattacciyar hanya, kuma hanyar da ya ga zai iya bi ya samu kuɗin shi. To don haka aiko alhamdulillah kawai za a ci.